Yadda ake iya gane namiji mai babban azzakari wanda kuma zai iya jima'i da sarrafa mace a gado da kyau yadda ya kamata. Abubuwa biyar ne kaɗai suke iya nuna hakan, kuma duk namijin da yake da su, to akwai tabbaci na cewa yana da babban azzakari, zai kuma iya jima'i da sarrafa mace a gado da kyau cikin ƙwarewa yadda ya kamata. Sannan kuma duk namijin da ba shi da su, to akwai kusan tabbaci na cewa azzakarinsa ƙarami ne, ko bai iya jima'i da kyau ba, ko kuma bai iya sarrafa mace a gado da kyau yadda ya kamata. Sabida haka 'yan matan da ke bibiyar mu, ku saurara da kyau, domin bidiyon nan musamman naku ne, kuma sirrikan da zamu zayyano muku a cikinsa za su yi matuƙar amfani da taimaka muku wajen sani da ganin maza a yadda suke. Sabida haka ma bara mu yi saurin farawa da abu na biyar ɗin, wanda shine digit ratio. Wannan digit ratio ɗin shine sahihiyar hanya mafi shahara da inganci da masana da yawa ke amfani da ita wajen sanin irin girman azzakarin da mutum yake da shi ba tare da an ga azzakarin nasa ba. Abin da digit ratio yake nufi shine bambancin tsawon da ke tsakanin ring finger da index finger. Bambancin tsawon wannan ɗan yatsan da wannan ɗan yatsan kenan. To ta hanyar da za a iya gane mai babban azzakari ɗin shine wanda index finger ɗinsa da ring finger ɗinsa ba su da bambancin tsawo sosai ko kawo kusan kansu ɗaya daidai da daidai, to alama ce ta wannan mutumin yana da babban azzakari. Wanda kuma kaga index finger ɗinsa da ring finger ɗinsa suna da bambancin tsawo sosai, ma'ana ɗaya ya fi girma ɗaya sosai da sosai, to alama ce na ƙaramin azzakari ko matsakaicin azzakari ne da shi. Wannan kenan akan digit ratio, kuma masana kimiyya da dama sun tabbatar da shi, sabida kar ku ɗauka zancen wasa ne ko kaɗan. Amma kuma sai dai digit ratio yana nuni ne kawai akan girman azzakari, bai haɗa da nuna iya jima'i ba ko sarrafa mace. Sabida haka shi yasa zamu kawo gym, motsa jiki da yin bal a matsayin abu na gaba, domin kuwa su wayannan abubuwan ba iya ƙarfin azzakari suke nunawa ba, suna nuna har irin yadda mutum zai iya jima'i da sarrafa mace a gado. Kar kai mamaki na jin hakan, domin masu yin gyming, masu motsa jiki da 'yan bal suna da wani common abu biyu ta wajen jima'i da babu mai kamar irinsu, wanda na ɗaya shine ƙarfin azzakari na gaban kwatance. Idan mace ta taɓa yin jima'i da maza da yawa a yanayi daban-daban, to za ta iya shaida maka mahimmancin ƙarfin azzakari wajen sawa jima'i ya yi daɗi sosai da sosai. Misali, wanda idan azzakarinsa ya miƙe yake yin ƙarfi kamar sanda, to ba za ka haɗa jin daɗin da zai samu ba ko zai iya ba mace ba a yayin jima'i da wanda idan azzakarinsa ya miƙe ƙarfinsa baya wuce kamar ƙarfin tsinke ko kara. To sabida haka ne yasa masu yin bal, masu motsa jiki da masu yin gyming suka fi iya jima'i da daɗin jima'i, domin duk kusan mazan da ba active suke ba kamar su ba za su samu irin ƙarfin azzakarin da suke da shi ba. Amma ka sani, ba ina nufin sauran mazan da ba sa motsa jiki ko yin bal da ba su da ƙarfin azzakari ba ne. A'a, sai dai ina nufin masu yin sun fi su nesa ba kusa ba, kuma wanda ya fi ka ƙarfin azzakari to tabbas zai fi ka jin daɗin jima'i da fi ka iya gamsar da mace. Abu na uku a list ɗinmu kuma shine duba girman ƙafa, girman hannu ko kuma girman hanci. Wayannan gaɓoɓin guda uku ana matuƙar amfani da su wajen sanin yadda girman azzakarin mutum zai iya kasancewa, domin masana da dama sun yi bincike akan group na maza da yawa kafin su bayyana hakan, inda bayan gama binciken ne kuma suka tabbatar da cewa mutanen da suke da babbar kafa, manyan tafukan hannu ko babban hanci, to yawancinsu babban azzakari ne da su sosai da sosai, domin wayannan gaɓoɓin guda uku suna kusan irin yanayin girma ɗaya ne da na azzakarin mutum. To haka ne yasa kusan duk wanda aka samu hannuwansa, kafafuwansa ko hancinansa sun yi girma sosai, to azzakarinsa ma ake samun sa da ya yi girma sosai da sosai ɗin. Amma fa shi ma girman hannu, kafa ko hanci girman azzakari kawai yake nunawa, baya nuna iya jima'i ko sarrafa mace. Sabida haka abu na gaba bara mu yi bayanin wanda yake iya nuna jima'i da sarrafa mace, wanda shine wanda ya iya rawa. Iya rawa da iya jima'i abu ne da suke tafiya kusan kai da kai. Da wuya ki samu wanda ya iya rawa sosai ba tare da ya iya jima'i da kyau ba yadda ya kamata, sannan da wuya kuma ki samu wanda ya iya jima'i sosai da sosai ba tare da ya iya rawa ba yadda ya kamata. Sabida haka next time idan kuka ga saurayi yana taka rawar da ta burge ku, to ku sani da haka zai iya burge macensa a gado yayin jima'i. Abu na kusan ƙarshe kuma na mafi mahimmancin su shine namijin da yake da nuna kula da damuwa. Duk namijin da yake da saurin lura da yanayin mace da ba ta kulawa akan kowanne yanayi, to babbar alama ce na zai iya jima'i da gamsar da mace yadda ya kamata. Kula da kiyayewa a nan sun haɗa da yadda yake lura da kula da komai na masoyiyarsa, lura da yanayin da take a ciki, a yadda take yin abubuwanta, da kuma tambaya da bin baya yayin da ya ga ta yi saɓanin hakan. Misali a taƙaice, muna zaune a wani restaurant ni da abokina, sai muka ji wani guy yana tambayar masoyiyarsa da cewa, "Yau na ga kin ɗora ƙafarki ta dama akan tagu, alhalin kusan koyaushe ƙafarki ta hagu kike ɗorawa akan ta dama. Sweetheart, faɗa min me yake damunki?" Ya ƙarasa faɗar hakan ne cikin tausasa muryarsa. Da jin hakan ni kuma sai na juya na kalle shi kawai na murmushi, domin na san wannan guy ɗin yadda ya nuna kula da kiyayewa akan masoyiyarsa, to da tabbas haka ma zai iya nuna kula da kiyayewa akan masoyiyar tasa yayin jima'i. Wanda wannan kuma shine fi gamsar da mata fiye da komai a yayin jima'i. Sabida haka dai a taƙaice, duk namijin da yake da irin wannan ɗabi'a ta nuna tsantsar kula da kiyayewa akan mata, to kusan da cewa fa da haka zai iya jima'i da sarrafa mace a gado da kyau yadda ya kamata.
Wannan kenan, 'yan mata. Amma yanzu kuma ku kalli bidiyon nan don sanin yadda ake gane mace mai ni'ima da daɗi da wacce ba ta da daɗi, wacce ta iya jima'i da sarrafa namiji a gado da wacce ba ta iya ba. In dai kun kalli bidiyon nan kawo wani akan maza, to tabbas kallon wanda yake akan mata ma ya kama ku. Sabida haka taɓa nan dan kallon nasa. Bisalam.